ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا يمتشن بيرغ وطن رمضان, هجرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم 1446. Muna tafsirin mu suratul nisa, sura ta 4, muna kan aya ta 64.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Kamar yadda ya gabata, Allah subhanahu wata'ala yana bayyana mafita ne ga waɗanda suka ainihin siffanta da sifa ta munafunci, suka ƙi miƙa wuya ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya zo da shi na gaskiya, miƙa wuya, cikakken miƙa wuya. Sai dai kawai suna rayawa da bakunansu cewa sun yi imani, sun yarda, amma idan aiki ya zo kuma to ba sa mai da wato ainihin abin da Allah ya saukar ga shi manzon Allah din sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam a matsayin cewa shine zai yi hukunci tsakaninsu, sai su nemi wani abin da yake ba shi ba, sabanin shi alqur'ani, sabanin littafin Allah wanda shine alqur'ani da Allah ya saukar kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To sai Allah ya bayyana cewa da suna da rabo mafita gare su, su nemi gafara Allah kan wannan aika aikan da suka yi na zaluntar kawukansu. Kuma wannan manzo shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya nema musu gafara. To lalle da hakan ya faru, to lalle da Allah ya karɓi wannan tuban nasu da ainihin komawa zuwa gare shi daga barin abin da suke kai na kafirci zuwa ga abin da yake na imani da Allah, na imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, imani wanda yake na gaskiya. Wanda wannan kuma shine tsari wato ainihin na manzanni na annabawan Allah subhanahu wataala. Yayin da zalunci ya abku ga ainihin mutanensu wajen bijirewa Allah, wajen aikata wani aiki na laifi, suna umartar su ne da su koma zuwa ga Allah ta fuskar tuba. Kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Allah ya ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Wato lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gaya mutanansa, ya ce ya ku mutane na, lalle kun zalunci kawukanku a sababin riƙar ɗan mariƙi da kuka yi a matsayin abin bauta. Saboda haka ku tuba zuwa ga mahaliccinku Allah subhanahu wataala. Ku tuba zuwa ga mahaliccinku, fatubu ila bari'ikum. To nan shine ma ainihin idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul. Ba wai nuni akan cewa ba a'a aje kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam a ainihin yi kamun kafa da shi sallallahu alaihi, ba wannan ake nufi ba. Inda hakan ake nufi, to da an sami sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam sun tsayu da haka ne. Hadisi kuma da ake cewa wai tawassalu bijahi fa inna jahi inda Allah azimun, wato ku yi kamun kafa da matsayina domin matsayina a wajen Allah matsayi ne babba. Wannan hadisi hadisi ne batil, batacce na ƙarya, ba shi da tushe daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma in ma mun ɗauka cewa ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗe shi, to me yasa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wanda Allah ya masa baiwa ta gane abubuwa da riskar abu, kuma Allah ya zartar da daidai kan cewa abin da Umar ibn Khattab ya riska haka yake, kamar yadda ya tabbata a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa cikin waɗanda suke gabaninku akwai waɗanda suke muhaddathun ay mulhamun, waɗanda ake sanya musu ilhama, ake musu buɗe cikin abubuwa, sai sai hashashe kan abu, sai kuma ya zanto Allah ya tabbatar da abin. To in za a samu wannan zai zanto cikin wannan al'ummar tawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, shine Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Ga muwafaqat na shi Umar radiyallahu anhu kamar yadda yake a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, cewa ai da ka riƙi maqam Ibrahim a wurin sallah, kame da shi ya zanto wurin sallah, sai Allah ya saukar da aya wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. A bisa wannan qira'a, ku riƙi maqami Ibrahim a matsayin wurin sallah. Haka lokacin da aka kama fursunonin yaƙin Badar, kamar yadda yake Sahih Muslim, Umar dan Khattab radiyallahu an ya ba da cewa a'a kawai a kashe su. Abubakar Siddiq radiyallahu an ya ba da shawarar cewa a'a a karɓi fansa. Ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya karkata zuwa ga shawarar Abubakar Siddiq, sai Allah ya saukar da aya yake goyon bayan abin da shi Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya faɗa. Ma kana nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna 'arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Allah ya goyi bayan batun Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. To inda a ce wannan hadisin ma amma ɗauka manzo Allah ya faɗa, to me yasa Umar dan Khattab bai yi aiki da shi ba? Shin bai sani ba ne? In bai sani ba, to ragowar sahabban da suka yi tarayya da shi suka goyi bayan sa kan abin da yayi, babu wanda ya masa inkari, su ma ban sani ba ne? Kaga ba zai yi ba. Ko kuma a'a ya sani ya manta ne. To in shi ya manta, to ya za a yi ragowar sahabban kuma a ce su ma gaba ɗaya sun manta hadisin? Ba za su ce a'a mu je kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a'a manzon Allah bai faɗa ba, shi yasa ba su yi aiki da shi ba. Eh haka ne, manzon Allah bai faɗa ba. Wannan shine tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yana da matsayi wajen Allah subhanahu wataala, cikakken matsayi, yana da girma a wajen Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya kirayi Annabi Musa alaihi salatu wassalam cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Haka annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ma haka Allah ya bayyana cewa yana da wannan matsayi. Idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min ismihi al-masih Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin. Annabi Isa shi ma yana da wannan matsayin alaihi salatu wassalam. To manzo Allah kuma duk ya fi su wannan matsayin.
To kaga kafin wani ya san waɗannan ayoyi sahabbai sun sani, da haka suka fi kowa sanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inda hakan ake nuni, to da sahabbai sun tsayu da aikata haka, da sun je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba su je ba. Kuma da kansa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarci Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda yake sahihi Muslim, kama aslabtu lakum fi ad-dars al-madi in kuntum tadhkuruna dhalik, cewar ya nemi abin nan Uwaisu, an gane ba, nilqarani, wato ainihin ya neme shi ya nema masa gafara in ya gamu da shi. Kaga da manzo Allah ba zai shiryar da cewa ya nemi Uwaisu nilqarani ba, da sai dai ya ce me ya zo kabarinsa, ko kuma ya ce a'a ba sai ya gamu da Uwaisu nilqarani din ba, anan ma inda yake a Madina kawai yayi kamun kafa da Uwaisu nilqarani din cewa Allah ya gafarta masa. Kaga bai yi ba, sai da ya gamu da shi kuma ya nemi yayi addu'a din, kuma ya addu'a ta neman gafara ne. An gane da kyau, wanda Uwaisu al-Qarani ya tabbata, duk da al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, kamar yadda al-Imam Abu Ahmad ibn Adi rahimahullah a littafinsa al-Kamil fi Du'afa ar-Rijal, shi yayi inkarin samuwar Uwaisu al-Qarani, al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, saboda bai zo masa ta hanyar da ta tabbata ba, amma kuma gashi ya tabbata lalle akwai shi, kamar yadda hadisi ya tabbata wanda gashi yana sahihu Muslim. An gane da kyau? To kaga wato ainihin wannan kenan. Don haka ayar ba ta nuni zuwa ga haka ta kowace wato ainihin fiska. Waccan kissa kuma ta Abu Ja'far al-Mansur, mun ji Humay abin nan Muhammad ibn Humayd al-Razi matsayinsa. Akwai wanda suke cewa a Muhammad ibn Humayd al-Yashkuri al-Ma'amari, wanda wannan kuskure ne ba shi bane, wanda shi ahadu rijal al-Imam Muslim fi sahihi, Muhammad ibn Humayd al-Yashkuri al-Ma'amari ahadu thiqat, wanda ba shi bane, wanda yake shine Muhammad ibn Humayd al-Razi Abu Abdullah. Dan haka ayar ta kusa ko ta nesa ba ta nuni zuwa ga haka. Wanda suka fi shahara da kafa wannan ayar a matsayin hujja na zuwa kabari ayi kamun kafa su ne ‘yan baya-baya na daga cikin alhanabila, mabiya mazhabin imami Ahmad ibn Hanbal, su suka fi shahara da wannan kamar yadda ya gabata jiya. Duk da yake wasu daga cikin ashafi'iyya su ma suna kawo qissatul utubi din a matsayin wannan ayar nuna dalili kan cewa aje kabari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar irin su Ibn Jama'a a littafinsa Hidayatus Salik, kamar irin su Al-Firuzabadi a littafinsa Al-Maghanim Al-Mataba, an gane, kamar irin su Ar-Ruyani a littafinsa Bahrul Madhhab, kamar irin su Al-Mawardi a littafinsa Al-Hawil Kabir, kamar irin As-Samahudi a littafinsa Wafa'ul Wafa. Duk wannan Shafi'iyya da sauransu. To amma abin kallo anan ba wai ambatan magana ko labari a littafi shi yake nuna cewa labarin ko magana ta inganta ba. Dole sai an bi al-isnad, wato hanyar da magana ta shin ta tabbata ko bata tabbata ba. Sannan haka shaharar abu, cewa abu ya shahara malamai suna ambatansa, wannan bai da cewa abin ya inganta. Dole sai an bi diddigi hanyoyin da ake bi a tantance kaza ya inganta ko bai inganta ba, har a gane cewa wannan abin ya tabbata, sannan sai a yi hukunci a kansa. Shi yasa ma zaka ga salo ne ma na malamai su ce maka hadisun mashahur, wannan suna nufin me? Fil lugha la fil istilah. Ma'ana hadisin ya shahara amma kuma gashi bai inganta ba, ba suna nufin istilahan ba. Shi yasa ma as-Sakhawi yake da littafi al-maqasidul hasana wajen bayyana maka hadisan da suka shahara ba su inganta ba da kuma waɗanda din sun shahara amma kuma sun inganta. An gane da kyau? Saboda haka ba duk abin da aka ambata ba ne a littafi. Wasu suna kawowa ne dan a san abin cewa bai inganta ba, wasu kuma suna kawowa ne a matsayin cewa ya shahara, da haka su ma sai su kawo. An gane da kyau? Wannan shine abin da yake faruwa kuma shine abin da yake wato ainihin gudana. Don haka wannan kissa bata ainihin tabbata ba, kuma babu abin da ya tabbata. Don haka ayar ba ta nuni ga haka ta kusa ko ta nesa. Hatta Abul Wafa ibn Aqil.
Da ya kafa hujja da ita kamar yadda ya gabata a jiya, shi kansa yana da wata magana wadda Shamsuddin Ibn Muflih da littafin Al-Furu' da kuma littafin Al'adab Shar'iyya. Akwai Burhanuddin Ibn Muflih da littafin Al-Mubdi' wanda jika ne na shi wannan Shamsuddin. To ya kawo daga shi Ibn Aqil, daga littafin Ibn Aqil mai suna Al-Funun, cewa yana inkari, yana kin batun a kabari a matsayin wurin da za a je ana kamun kafa. To kaga wannan sai yake nuni wacce maganar tasa ta keɓanta da iya kabarin manzon Allah ke sallallahu, duk da kuma ita ma kuskure ce kamar yadda gabata. Saboda haka hadisin tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim hadisi ne batil. Ga ɗaliban ilimi sai su koma Majmu'ul Fatawa li Sheikh Islam Taymiyyah da kuma Al-Fatawa Al-Kubra da kuma littafin sa dai Iqtida'us Sirat al-Mustaqim, za su ga bayanin da yayi wajen fuskantar da shi hadisi na tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. To kaga kenan ita wannan mas'ala ba mas'ala bace ta Taymiyawa ko Wahabiyawa, mas'ala ce wadda take sahabban manzon Allah ma akan ta suke, akan ta suke. Kuma babban abin mamaki zaka ga mutum dan bid'a batacce yana zagin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amma sai kuma yana kan gaba, yana kambaba lamarin Al-Hafiz Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar. Shi kuma Al-Hafiz Ibn Hajar ga abin da ya faɗa kai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da ɗauki littafin sa At-Talkhis Al-Habir, ya ce masa Al-Hafiz. Kana cewa Ibn Hajar Al-Hafiz ne, namu ne, shi kuma ya ce Ibn Taymiyyah Al-Hafiz. To a matsayin Ibn Hajar wanda yake Al-Hafiz, ya ce mutum kuma Al-Hafiz, to ya matsayin wannan mutumin kenan? Sannan kuna cewa As-Suyuti Al-Hafiz Suyuti, Suyuti namu ne, masanin hadisi ne. To shi kansa ga As-Suyuti abin da yake faɗa kai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, an ka ɗauki Saunul Mantiq na shi As-Suyuti ya ce masa Sheikhul Islam. Idan ka ɗauki Tabaqatul Huffaz ya ce masa Al-Hafiz shi ma. In ka ɗauki Al-Ashbah wan Nadha'ir ya ambace da mujtahid, ya kawo maganganu daga ainihin Ibn Zamlakani wanda ash'ari ne, na yabo da yayi da kambaba matsayin wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. To wannan kaga sai yake nuna maka tibka da warwara na ainihin wato yan bid'a. Saboda haka a dunkule a ture ayar ba ta nuni akan haka a takeice ta kowace fuska. Wannan shine. Sai mu tafi aya ta 65.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, na rantse da Allah Ubangijinka, la yu'minuna, ba za su zanto masu imani ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun hukunta ka, sun sanya ka mai hukunci, fima shajara bainahum, cikin abin da ya faru na hargitsi na cakuduwar al'amura tsakaninsu da juna. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kuma kada su samu wani abu na kokwanto, na ƙaiƙayi, na kwangwabakon baya a cikin kawukansu, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta gare su na hukunci, wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya ga hukuncinka tasliman, iyakar miƙa wuya. Wato Allah subhanahu wata'ala ya biyo baya da wannan aya domin ƙara bayyana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da girmansa wajen Allah subhanahu wata'ala. Kan cewa da'awar cewa an yi imani da shi, wannan da'awar ba ta isarwa har sai ana hukunci da abin da ya zo da shi, har sai an sanya shi a gaba a matsayin abin koyi, kuma idan ya yi hukuncin ba a jin wani abu na ƙaiƙayi a rai, sannan kuma bayan ya yi hukuncin a miƙa wuya ga hukuncin ta fuskar karɓar hukuncin kai tsaye.
To a lokacin aka sami imani, imanin da yake karɓaɓɓe wajen Allah subhanahu wataala. Wannan bayyana matsayinsa ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah ce fala wa rabbika, wa rabbika, kai annabi Muhammad kenan sallallahu Ubangijinka. Kamar yadda ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka, suka zo maka. To sai Allah ya canja salon zancen daga magana ga wanda yake gashi tare da kai zuwa ga yin magana ga wanda yake bai tare da kai, cewa fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul, ba ce wastaghfarta lahum ba. To kuma a wannan aya sai Allah ya ƙara dawo da zancen a bisa yanda yake a matsayin magana da wanda yake tare da kai, cewa fala wa rabbika, wato ainihin ina rantsuwa da Ubangijinka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a nan fala wa rabbika, idan muka ɗauki la tana nan bisa yadda take a matsayin la nafiya, korewa take, sai ya zanto bisa zancen yadda yake fala al'amarin bai zanto bisa yadda kuke rayawa ba, cewa kun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga manzon Allah da abin da aka saukar gabaninsa, kuma gashi kuna neman hukunci ga wani manzon Allah sallallahu. Saboda haka imanin bai zanto imani ba, ba karɓaɓɓe ba ne. Ma'ana kenan laysal amru kama taz'umun, al'amarin bai zanto kamar bisa yadda kuke rayawa ba. Kamar yadda Allah ya ce a can baya, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. To fala ay laysa al-amru kama tazum. Wannan rayawar ta ku ga cewa kun yi imani, a'a, al'amarin bai zanto karɓaɓɓe ba. Wa rabbika, na rantse da Allah Ubangijinka, la yu'minuna, ba za su yi imani ba, su zanto masu imani na gaskiya, hatta yuhaqqimuka, har sai sun mai da kai mai yin hukunci, sun hukuntar da kai. Maimakon wa yuriduna an yatahakamu ila taguti, ya zanto kuma an yatahakamu ila rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a lokacin suka zanto mai amanu, sun yi imani, suka zanto yu'minuna, suna yin imani. Sai zanto ita ma wannan ayar tana batu ne kan waɗancan munafikai, kamar yadda Mujahid ibn Jabr ya tafi akan haka, kamar yadda At-Tabari ya kawo a Jami'ul Bayan an Ta'awil ayil Qur'an, haka Ash-Sha'bi, Amir ibn Sharahil Ash-Sha'bi, shi ma abin da ya tafi akai kenan, kamar yadda At-Tabari ya kawo a Jami'ul Bayan an Ta'awil al-Qur'an. Kuma shine abin da At-Tabari din ya zaba a cikin Jami'ul Bayan an Ta'awil al-Qur'an. Haka Ar-Razi shi ma abin da ya zaba kenan a Mafatihul Ghaib, cewa ita wannan ayar ta sauka ne dai har yanzu kan waɗancan munafukan, domin ayar ta zo ne a tsari a jerin su waɗannan ayoyin da suke bayani kan batun su waɗannan munafukai. To da haka cire ayar akan cewa ba akan ta sauka ba, to sai zanto an karya siyaki. An gane da kyau? To don haka ayar ta tafi akan cewa muttasila game da ayar da take bayanta, to wannan shine abin da ya zama daidai, sai zanto siyakin ya zanto ƙwaya ɗaya. Idan ya zama da kuma muka ɗauki cewa ayar ta sauka ne a dalilin Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, wanda hadisi ya tabbata a littafin al-Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim da Kitab as-Sunan lil Imam Abi Dawud da Jami' al-Tirmidhi da As-Sunan al-Kubra lil Imam an-Nasa'i da Kitab as-Sunan bil Muqaddimah lil Imam Ibn Majah, cewa Az-Zubair ibn al-Awwam yana da gona ta dabino, sai zanto yana da wanda yake makotakarsa cikin mutanen Madina, Saboda haka sai saɓani ya afku tsakaninsu wajen sakin ruwan shayar da gonar. Shi wancan mutumin Madina yana ganin cewa gonarsa ya fi dacewa a fara shayar da ita, ba gona Az-Zubair ibn al-Awwam ba, radiyallahu anhu sahaba ajma'in. Ƙarshe suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Manzon Allah ya ji hukuncin abin da ya faru tsakaninsu na abin da suke nema na hukunci. Saboda haka sai manzon Allah ya ce da ashi Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, ma'ana ya shayar da gonar tasa gwargwadon iko, ba wai ya shayar da gonar ko ina da ko ina ba. Abin nufi kenan, saboda tausasawa da kuma daɗaɗawa shi wannan mutumin Madina, wanda abin da ya fi dacewa shi ne a ba wa Az-Zubair ibn Awwam damar ya saki ruwan ya zanto ya game ko ina da ko ina. To wannan shine cikakken haƙƙinsa. Amma tunda manzo Allah ne yana da iko da dama, da haka sai ya ce to yayi haƙuri ya sauƙi ƙasa, ya dan ba wa gonar tasu ruwa gurgudan iko, sai kuma ya saki ruwan zuwa ga gonar shi makocinsa ta dabino. To sai shi wannan mutumin Madina sai ya ce a saboda dan gwaggwanka ne, saboda shi Az-Zubair ibn Awwam ɗa ne na Safiyatu bintu Abdul Muttalib, wadda ita kuma ammatu Rasulullahi ce sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, gwaggo ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi wannan mutum Madina sai zan tafi daɗin wannan abin da ake ba. To wannan maganar da yayi sai ta sa ran manzon Allah ya ɓaci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ce da Az-Zubair ibn Awwam, ka shayar da gonar taka har sai ruwan ya game ko ina da ko ina. Ma'ana duk inda aka sa shingi, aka sa kariya na gonar, ya zanto ruwan ya je har wurin ya game ko ina da ko ina, sannan sai ka saki ruwan ya je gonar shi wannan mutumin Madina. Wannan kuma shine cikakken wato ainihin haƙƙin shi a Zubairu ibn al-Awwam. Saboda haka ya ce ba na zaton wannan aya ta sauka sai a sababin wannan al'amari, inji shi Az-Zubairu ibn al-Awwam radiyallahu anhu. To sai Allah ya saukar da wannan aya, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wanda wannan hadisi ya zo ta hanyar Urwatu ibn Zubair, haka ya zo ta hanyar kuma shi Abdullahi ibn Zubair, sannan ya zo zuwa ga shi Az-Zubair ibn al-Awwam. To wannan sai ya bayu a wasu suke ganin cewa ta hanyar Urwatu ibn Zubair wato hadisin ya zama hadisun ne mursal. An gane ba? Wato ruwayatun ce mursala. Gini akan cewa Urwatu ibn Zubair bai ji daga babansa ba. Kenan sai ya zanto ya ji ne daga ɗan uwansa, amma sai bai ambaci ɗan uwan nasa ne ya gaya masa ba. Saboda su sahabbai masu gaskiya ne, amintattu ne. Kamar yadda Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake faɗa, kamar yadda yake al-Mustadrak na al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi, yake cewa mu sahabbai shashi mu bayin ƙarya ga shashi. Da haka ba duk abin da muka rawaito ba ne ya zanto daga bakin manzon Allah muke jin sa, muka ji daga shashi wasu sahabbai ƴan uwan. An gane aka Al-Bara ibn Azib shi ma ya faɗa, shi ma na al-Mustadrak na al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi. To da haka kaga ta wannan fuska an samu mai al-irsal kenan. To da haka shi al-Hafiz Ibn Kasir a littafinsa Tafsirul Qur'an al-Azim da ya ambaci wannan ruwaya ta hanyar shi Urwatu ibn Zubair, sai yake ganin cewa wannan a matsayin ruwaya ce mursala. Urwatu ibn Zubair bai ji daga wato ainihin babansa ba, Az-Zubair ibn al-Awwam. Wanda abin da yake daidai kuma shine ya ji, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya tabbatar da haka a littafinsa At-Tarikhul Kabir, kuma haka al-Imam Muslim shi ma ya tabbatar da haka a littafinsa At-Tamyiz, cewa ya haddace abubuwa da yawa na hadisai daga babansa.
Kuma ruwaya ma ta zo a littafin al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, wanda shi Urwa ibn Zubair ya bayyana cewa babana ya zantar da ni, ma'ana na ji daga babana. Kaga wannan ya kore cewa mai bai ji daga gare shi ba. An gane da kyau? Wannan kenan. Saboda haka zai zanto Urwa ya ji, shi ma Abdullah ibn Zubair ya ji, duk daga wa? Daga shi Az-Zubair ibn Awwam, wanda shi ne babansu. To idan muka ɗauki wannan a matsayin cewa shi ne sababi na saukar ita wannan aya, to sai ya zama da cewa fala wa rabbika, fala wa rabbika, la a nan ta zanto sila ce, wato an kawo ta domin ƙarfafa rantsuwa, nuna cewa fa wannan abin da aka yi rantsuwa a kansa babban al'amari ne. To sai aka zo da la a matsayin sila domin ƙarfafawa, wanda ana kawo la a matsayin sila ba wai a matsayin tana aiki ba. Kamar yadda Allah ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, fala uqsimu bima la tubsirun, fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, fala uqsimu bil khunnas, aka la uqsimu bi yawmil qiyamah, la uqsimu bi hadha al balad. Kaga fala uqsimu bima tubsirun, ay uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Ma'ana tabbatar da yin rantsuwar ne ba wai ba wai kore rantsuwar ba. Li alla ya alama Ahlul kitabi, li alla ya alama Ahlul kitabi, ay li ya alama Ahlul kitabi. Kaga la a nan sila ce. Da haka nan fala wa rabbika, la in sila ce. Yanda zance yake ai fa wa rabbika, kama faɗin Allah fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu. To nan ma fa wa rabbika la yu'minuna, wanda wannan kuma abu ne sananne hatta a waƙoƙi na mutanen jahiliya, kamar yadda Imrul Qais yake faɗa a diwaninsa cewa la wa abiki ibnatal amiri la yadda'i alqawmu anni afir. La wa abiki, ay wa abiki yabnatal amiri, amma sai ce la wa abiki, wannan la din tana matsayin misila. Da haka fa wa rabbika, na rantse da Allah Ubangijinka, wanda alwawu huna wawul qasam, wawun ce ta rantsuwa. Daman huruful qasam thalathatu, harufan da ake rantsuwa da su guda uku ne. To daga cikin sa akwai mai, akwai wawu, ba'un, ta'un. Su ne zaka ce mai wallahi, mun sami mai wawu, ba'un kuma billahi, ta'un mai tallahi. An gane da kyau? Kuma kowanne ya zo wallahi, misalin sa kamar faɗin Allah subhanahu wataala inda ya ce thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Lam takun fitnatuhum, wa fi qira'a ukhra lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Sai tallahi, tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fahuwa waliyuhum al-yawm wa lahum 'adhabun alim. Sai billahi wa aqsamu billahi jahada aymanihim. To wannan dama su ne huruful qasam al-thalasa. To shine fala wa rabbika, wato ainihin na rantse da Allah Ubangijinka, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan nuni akan cewa shi Allah in zai yi rantsuwa yakan rantse da abin da ya ga dama subhanahu wataala. Zai rantse da kansa, zai rantse da duk abin da ya so cikin abin da ya halitta na halittu, kamar wallaili idza yaghsha, kamar wadduha wat-tin waz-zaytun wal 'asr innal insana lafi khusr la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Kaga wannan rantsuwa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To amma su bayi idan za su yi rantsuwa, da Allah kaɗai za su rantse, ba za su rantse da kowa ba sai da Allah subhanahu wataala. Kamar yadda hadisi ya tabbata a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim ta hanyar Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi muke cewa: la tahlifu bi abaikum, faman kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Kada ku rinƙa yin rantsuwa da iyayenku. Wane ce na rantse da babana, wane ce na rantse da babana. A dukkan wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah subhanahu wataala ko ya shiru. Balle ka ce ka rantse da Allah wal Uzza. Shi yasa ma ya tabbata a Sahih Bukhari da Sahih Muslim cewa duk wanda ya rantsuwa da Allah wal Uzza to ya ce me? La ilaha illallah. Kuma ya zo a Sunan Abi Dawud da waninsa min hadisi Abdullahi bin Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: man halafa bi ghairi Allah faqad kafara aw ashraka. A wata ruwayar faqad kafara, a wata ruwayar faqad ashraka. Dukkan wanda ya rantsuwa da wani Allah to hakika wannan yayi shirka. Abin nufi ya aikata karamar shirka. Da haka haramun ne sai dai a rantse da wa? Da Allah subhanahu wataala. To da haka wannan kenan nuni akan cewa Az-Zubair ibn al-Awwam, wannan abin da ya faru tsakaninsa da shi wannan mutumin Madina, to shine sababin saukar ita wannan aya. Wanda ya zo a tafsirul Qur'an al-Azim ibn Abi Hatim ta hanyar Sa'id ibn al-Musayyib bi fath al-ya'i, shine abin da yake daidai, cewa shi wannan mutumin shine Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a. To kaga Sa'id ibn al-Musayyab, duk da isnadin ya tabbata, Al-Hafiz ibn Hajar a Fathul Bari ya ce isnadun ne kawi, mai ƙarfin gaske. To amma Sa'id ibn al-Musayyib bai ji daga Az-Zubair ibn Awwam ba. Kaga kenan an samu mai al-irsal, ya zanto mai hadisun ne mursal. In ko ya tabbata ya ji daga gare shi, to kaga ya zanto hadisun ne mausul. An gane da kyau? Da haka mursal ne. Shi yasa al-Hafiz Ibn Kathir a tafsirul Qur'an al-Azim ya ce duk da hadisi ne mursal, to amma kuma a cikin sa mun samu fa'ida ta fuskar sanin sunan shi wannan al-Ansari din, shine wa? Hatib ibn Abi Balta'a. Haka Az-Zailai shi ma a littafin sa Takhriju Ahadith al-Kashshaf ya ce shi wannan hadisin hadisi ne wato mursal, kuma Ibn Abi Hatim shi kadai ne ya wato ainihin fitar da shi, inda Az-Zailai a Takhriju Ahadith al-Kashshaf, rahmatullah ala jami'.
Amin.
An gane wanda kyau? To amma a ruwayar da take ingantacciya kuma a Sahihi Bukhari da Sahihi Muslim an ce al-Ansari ba tare da faɗin suna ba. To da haka wannan shi ne daidai. Inda ruwaya ita wannan ta tabbata, to kaga shikenan an samu me? An samu dalili kan cewa Hatib ne ibn Abi Balta'a, amma bata ainihin tabbata ba. Shi yasa Ibn Atiya ya tafi akan cewa abin da yake ingantacce shine abin da ya zo a Sahih Bukhari sai Muslim cewa ba a san waye ba, a tafsirinsa Al-Muharrar Al-Wajiz. Haka kuma Al-Qurtubi shi ma ya goyi bayan sa, ya tabbatar da haka a tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkam Al-Qur'an. Shi yasa ma Burhanuddin Al-Biqa'i a tafsirinsa Nazmud Durar ya ce ba za ma a waiwaici wancan zance ba da yake cewa Hatib ne Ibn Abi Balta'a, domin ga abin da ya tabbata a Sahih Bukhari sai Muslim cewa al-Ansari, an sami ibhami biduni ta'ayin, da haka wannan shine abin da za a yi aiki da shi. Al-Allama Ibn Ashur a tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir rahimahullah yake cewa abin da yake zahiri a wurina, waɗannan abubuwan sun faru ne kusa da juna, wato lokacin da yake kusa da juna dab da dab. Batun su waɗannan munafikai masu raya cewa sun yi imani da abin da aka sauka zuwa ga manzon Allah, sun yi imani da abin da aka sauka gabaninsa, da kuma abin da ya faru da shi Az-Zubair ibn Awwam, wato akwai kusanci, ba a samu rata ta lokaci ba. To wannan shi ya bayi Az-Zubair ibn Awwam sai ya cewa ayat ta sauka ne a dalilinsa.
An gane da kyau? Shi yanda ya kalli maganar kenan. To da haka ayat dai za ta kushi me dukkanin ɓangarorin biyu gaba ɗaya. Za ta kunsa gaba ɗaya da dimma wani abin da ya zo bayan wannan, da abin da ya shafi wani hukunci da manzo Allah ya zartar, mutum ya zanto ya saba, ya ainihin kau da kai a kansa. Shine fala wa rabbika la yu'minuna, ba za su yi imani ba, su zanto masu imani. Abin nufi har sai sun sanya manzo Allah a matsayin alkali, sun mai da shi jagaba cikin komai sallallahu alaihi wa sallam. Wanda wannan shine sababin da Allah ya sa yayi wannan rantsuwar domin nuna girman al'amarin. Haka za mu ga ya zo a hadisi a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda yake a Sahih al-Bukhari min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, wanda ya zo ma min hadisi Anas bin Malik fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, amma min afrad al-Bukhari min hadisi Abi Hurairah. Ta hanyar hadisu Abi Hurairah to al-Imam Bukhari shi kaɗai ne ya kaɗai ta da rawaito hadisin banda al-Imam Muslim. Amma ta hanyar kuma Anas ibn Malik to al-Imam Muslim yayi tarayya da al-Imam Bukhari wajen rawaito shi hadisi. Ruwayar Abu Hurairah radiyallahu an, manzo su nake cewa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake bisa hannunsa, shine Allah subhanahu wataala, hannun da ya dace da shi. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba har sai na zanto na fi soyuwa zuwa gare shi sama da mahaifinsa da ɗansa da kuma dukkanin mutane gaba ɗaya. Haka ma min hadisi Anas bin Malik, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Kuma haka ya zo min hadisi wato ainihin Anas bin Malik radiyallahu an fi sahih Bukhari wa fi sahih Muslim. Manzo Allah ke cewa salatu man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman. Ababe uku dukkan wanda suka zanto tare da shi to lalle wannan zai samu ɗanɗano na imani. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Daga ciki shine Allah da manzansa ya zanto sun fi soyuwa zuwa gare shi saboda dukkan abin da yake ba su ba. To nan ma manzo Allah yayi rantsuwa akan wannan cewa sai an so shi sama da komi sannan imani yake zama imani. Domin da wannan ne zaka sani manzo Allah ya zanto kan gaba cikin komi, zaka fifita abin da ya zo daga gare shi akan abin da yake son zuciyarka. To a wannan ruwaya ta al-Imam Bukhari da Imam Muslim sai ake gabatar da al-walid mahaifi, domin shi mahaifi jigon son da ɗaya ke wa mahaifi ya gini ne akan mai girmamawa da biyayya, an gane ba, da fifita matsayin mahaifi akan matsayinsa. To da haka sai aka fara gabatar da mahaifi saboda wato ainihin son manzo Allah ya ƙunshi wannan ɗin, ganin girmansa da ƙimarsa da kambama lamarinsa da fifita lamarinsa akan naka. Ya zanto yadda zaka fifita mahaifinka akan lamarinka, to na manzo Allah kuma har sai ka fifita shi sama da yadda zaka fifita na mahaifin naka, ya zanto sama da na mahaifinka, sannan ka zanto mai imani. An gane da kyau? Amma a ruwaya a kitabus sunan lil Imam an-Nasa'i min hadisi Anas bin Malik sai ce hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi. Anan kuma sai aka gabatar da ɗa gabanin mai mahaifi. To a nan kuma la'akari da cewa shi son da kake yi wa ɗanka ai so ne na tausayi, na jin ƙai, an gane ba, na tareraya da lallashi. To shi ma manzan Allah sai ka masa irin wannan son, kuma son ya zama sama da yadda yake son ƴaƴanka. Ya zanto son da yake manzan Allah ya ƙunshi ne tausayinsa sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da zai cutar da shi to zaka iya ba da rayuwarka ne wajen kare manzon sa. Shi yasa Talha bin Ubaidillah kamar yadda yake a Sahih al-Bukhari, Qais ibn Abi Hazim Rahimahullah yake cewa na ga hannun Talha bin Ubaidillah ya sandare, saboda in an kama manzo Allah sara sai kai hannun ya kare, in an kama manzo Allah sara sai kai hannun ya kare, har sai da hannunsa gaba ɗaya shan saboda tsabagen sara. Dan gane da kyau, saboda tsabagen sara. Kaga wannan ne so ne na me na tausayi. To sai manzo Allah ya zama ta kowace fuska sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. An gane da kyau. To a lokacin mutum ya zanto wato ainihin mai imani. Shi yasa ya tabbata a Sahihul Bukhari, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullah, ina son ka sama da komi amma ban da kaina. Ka fi soyuwa zuwa gare ni akan komi ban da kaina. Kaga Umar ibn Khattab radiyallahu an yayi wannan maganar ne bisa abin da ɗabi'a take hukuntawa. Abin da ɗabi'a take hukuntawa, mutum yana son kansa sama da komi. An gane ba? To sai manzon Allah ya nuna masa cewa a'a, wannan son da yake yi ba zai yi amfani ba har sai ya gina son akan bisa abin da shari'a take hukuntawa. Shine ya zanto son manzon Allah sai yake da son kansa ba. To sai ya fahimta sai ce, ya Rasul, na fi son ka sama da komi hatta kai. Sai manzo Allah ce, al'ana ya Umar, to a yanzu ka zanto mai imani. To dole sai an samu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a lokacin imani zai zama mai, zai zama imani. Dan haka sai Allah ya kore samuwar imani ne ga wanda ya yi masa hukuncin manzon Allah, ga wanda ya yi inkarin hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan za mu ga a wannan hadisin na Az-Zubair ibn al-Awwam cewa manzon Allah ya yi fishi, sai kuma ya hukunci cewa Az-Zubair ibn al-Awwam ya saki ruwan ya shayar da gonarsa da dukkanin ɓangarorin gonar gaba ɗaya. Gashi kuma hadisi ya tabbata min hadisi Abi Bakrah a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim da Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi na cewa kada ɗayan ku yayi hukunci tsakankanin mutane biyu alhali yana da fishi. Gashi kuma a nan manzon Allah yayi fishi kuma ya hukunci. Saboda shi manzon Allah sallallahu daban yake. Fishinsa bai sa yayi mai son zuciya ko yayi abin da yake ba daidai ba ko yayi kuskure, saboda ma'asum ne shi, tsararre ne daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa kamar yadda hadisi ya tabbata a kitabus sunan lil Imam Abi Dawud da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, manzon sun yake cewa yayin da Quraisha suke cewa ka fasan abin da kake rubutawa daga bakin manzo Allah, domin lokaci manzo Allah yakan yi magana yana halin fishi, wani lokaci kuma yana halin da yake na yarda ba da fishi ba. Sai manzo Allah ya ce ka rubuta dukkan abin da ya fito daga bakina, domin ba abin da yake fitowa daga bakina sai gaskiya. A halin fishi nake ko a halin da yake ba da fishi ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To gashi a nan Allah ya ce la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Gashi kuma shi wannan yayi inkari ga hukuncin da manzon Allah din yayi, amma kuma manzon Allah bai masa hukunci na me, na kafirci ba, balle har akai ga kisa. To shi ne alƙali Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullah Yake cewa a littafinsa Ahkamul Qur'an cewa manzon Allah ya san cewa shi wannan mutumin yana da imani na gaskiya, ba wai yayi hakan ba ne dan rashin imani ko dan tuhumar manzon Allah da rashin gaskiya ko wani abin da yake mai kama da haka.
Amin.
An gane da kyau? Shi yasa ma za mu ga a ruwaya da ta zo a littafin Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayatul Qur'an bi sinadin hasan, saboda Abdurrahman ibn Ishaq sai ce wato ainihin i'idil ya nabi Allah, wato kai adalci ya annabin Allah. Kaga yani ya tabbata cewa annabin Allah din ne kenan. An gane ba? Amma sabanin Zulkhuwaisira at-Tamimi Kamar yadda yake a Sahih Bukhari da Sahih Muslim, kaga shi ta ya Muhammad, ya kai Muhammad, bai ce ya Rasulullah ba ko ya Nabi Allah. An gane da kyau? To ya ce amma inji shi Ibn al-Arabi a Ahkamul Qur'an, amma wanda ya tuhumci wani hukunci da manzon Allah yayi, to wannan sunansa kafiri, yayi ridda. Yace saboda haka shi wannan al'amarin bai zanto ga kowa ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda za a samu wani a yanzu yayi inkarin wani hukunci da manzon Allah yayi, ya musa, kuma tare da koruwar dukkan wata shubha, to wannan za a masa hukuncin yayi ridda, kuma hukuncin kisa ne a kansa. Amma shi abin da yasa wannan ba a masa wannan hukuncin ba, saboda abin da manzo Allah ya sani cewa yana da imani, kawai zamiya ce ya samu. Saboda me? Saboda ga shi ga abin da ya so, kuma ga abin da manzo Allah din ya zarto wanda shi ne na gaskiya. Kuma sannan cikin sahabbai din za mu ga akwai wanda suke mazauna karkara ne da ire-iren su, duk akwai wannan, to za a iya samun tunanin nika irin wannan. Ilimi bai riga ya gama shigar su ba, saboda haka ba su gama sanin matsayin manzo Allah sallallahu alaihi kamar yadda manyan sahabbai suka sani. To haka za a iya samun irin wannan din. Sannan zai zanto kuma a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa hukuncin kisa ba, tare da hukuncin kisan ne ya tabbata a kansa, kamar yadda bai yi wa Zulkhuwaisira ba, tare da Khalid ibn Walid ya nemi izini, manzo Allah ya ce a'a. Umar ibn Khattab shi ma ya nemi izini da ya kashe Zulkhuwaisira, manzo Allah ya ce a'a, ba shi ƙyale shi, kar ku kashe shi. Kuma ya bayyana a Sahih Bukhari cewa ina kin kada mutane su ce Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa, tunda su ire-iren waɗannan munafikai, tunda ana yin sallah tare da su, ana azumi tare da su, ragowar kafirai suna kallon su a matsayin cewa su ma musulmai ne. To idan manzon Allah ya musu hukuncin kisa ba ci ba musulmai ba, sai a ce to kun gani ai addinin nasa ma idan ka shiga ƙarshe kuma kashe ka zai zo ne. To yasa sai manzon Allah ya bari ya ƙyale shi saboda wannan maslaha. Wannan shine abin da Abul Abbas Al-Qurtubi shi ya faɗa a littafinsa Al-Mufhim, kuma haka Al-Allamatu Nawawi a littafinsa Al-Minhaj sharh Sahih Muslim, shi ma abin da ya tafi akai kenan. Manzo Allah ya hakan ne saboda wato ainihin kada a buɗe ƙofa ta korar mutane daga wato ainihin musulunci. Wannan kuma yana nuna cewa haka tsarin yake ga dukkan mai da'awa a kowane lokaci, dole ya kula da zarfin zaman, zarfin makan, muqtadal hal, ya kula da yanayin lokaci, yanayin wuri, sannan kuma su yanayin mutanen da yake rayuwa da su. Wani abu ne ya dace ya ainihin faɗa, wani abu ne kuma ya dace bai faɗa ba. Sannan wani hukunci ne ya dace ya ɗora su yanzu a kai, wanne ne kuma ya bari sai nan gaba, saboda su fahimci addinin su gane. Amma idan aka ce komai za a ɗora, to mutane ƙarshe sai su tarwatse. Dan abin da suke da shi na imanin ma sai a rasa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda yake a Majmu'ul Fatawa, wanda na karanta wannan bayanin nasa a karatu na Al-Hujja fi bayanin Mahajja, yana cewa wanda ya zanto yana da dan wani abu na haske kuma tare da duhu. Musulmi ne amma kuma tare da wasu abubuwa na shiririta. To idan aka ce za a gusar da wannan abubuwan na shiririta ya zanto ya samu cikakken haske a lokaci ɗaya nan take, to ɗan wannan hasken da yake da shi ma zai tafi. To a bar shi da ɗan ƙaramin hasken tare da duhu ɗin, wannan shi ya fi akan ƙoƙarin gusar da ragowar duhun kuma a rasa ɗan ƙaramin hasken. Wanda wannan shine tsari na musulunci, kuma shine tsarin abin da manzo Allah ya ɗora sahabbai a kai. Allah ya ƙara musu yadda.
آمين.
To wannan shine abin da ya bayu a manzo Allah sallam ya ƙyale shi. Sannan kuma a wannan kissa mun fahimci cewa manzo Allah abin da yake samun ɗan adam na fushi shi ma yakan samu sa. Shi yasa manzo Allah yakan yi bacci, duk da baccin ba irin na ragowar mutane ba, kamar yadda yake a Sahihi Bukhari Sahih Muslim, cewa idanun da suke bacci zuciyar ne ba ta bacci, yakan kewayawa bayan gida, yakan yi rashin lafiya, yakan kusantar iyali. To haka abin da zai bata wa wani rai, shi ma manzo Allah in an yi masa yakan ji bacin rai, ta yadda a nan mai ransa ya ɓaci sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda wannan maganar da shi wanda ya faɗa.
Kuma kamar yadda ya tabbata a Sahih Bukhari da Sahih Muslim a Ghazwat Hunayn min hadisi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, lokacin da manzo Allah ya raba wata ganima, sai wani ya ce wannan rabon da aka yi ba a nufaci Allah da shi ba. Saboda haka Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu sai ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce sai na ga idanuwa manzon Allah sun yi da fuskarsa ta canja sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, lalle an cutar da shi ga abin da yafi wannan, ƙarshe yayi haƙuri. Haka abin da yake na ɓacin rai manzo Allah yakan ji, sai dai ya haƙuri. Wannan kuma nuni akan cewa wato yin haƙuri da kawar da kai ga wautar masu wauta, ga mai da'awa, ga mai karantarwa. Idan wani wawa ya maka wauta sai ka kawar da kai ƙyale shi. Idan ka tabbatar da hukuncin abin da yake daidai shine kaza a sunna, sai aka samu wani wawa ɗan bid'a ya zo yake zagin ka, yake ɓata ka, yake aibata ka, to kada wannan ya dame ka, kai haƙuri ka kawar da kai. Ta yadda manzo Allah yayi wannan hukuncin, kuma shi wannan al'ansari ya samu damuwa har yayi wannan magana ne, amma ƙarshe manzo Allah yayi haƙuri ya kau da kai, ya ci gaba da tabbatar da abin da yake shine daidai. Dan nuna kan cewa sukan mai suka, zagin mai zagi, ɓatancin mai ɓatanci, ƙaryar mai ƙarya, ƙagen mai ƙage, bai sa kuma a ja baya ga faɗin abin da yake na gaskiya, bai sa a ja baya wajen tabbatar da abin da yake shine na gaskiya. Dole a yi haƙuri. Shine khudul afwa, sai aka ce ne wa amur bil urfi wa a'rid an jahil. Kaga mai khudul afwa din an ce kai afwar, amma ko me wa amur bil urfi, ka ci gaba da tabbatar da gaskiya, ka ci gaba da umarni da abin da shari'a shi ta sani. Da aka ce fasda'a bima tu'mar, sai aka ce ne wa a'rid a ya an jahili, sai dai an mushriki ne ko yawwa, wa a'rid an mushriki. Ya arama baka ba da gudunmawa sai to kaga cewa fasda abi ma tu'mar, ma'ana ka tsage gaskiya da abin da ake umartar ƙarshe, amma sai aka ce kuma ka kauda kai ga batancin mushrikai da su kansu da zagin su da aibata wasu. To haka ita gaskiyar lalle a faɗe ta, a tabbatar da ita. Wannan shine. Sannan a wani hadisin ya zo wanda al-Imam Ibn Abi Hatim ya fidda shi a tafsirul Qur'an al-Azim, haka Abdullah ibn Wahab shi ma fidda shi a littafinsa al-Jami', cewa wasu masu husuma guda biyu suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa ga abin da yake tsakaninsu na rikici. Don haka sai manzon Allah ya yi musu hukunci, ya tabbatar da cewa wane kai ne mara gaskiya. To sai shi wannan wane ya ce a'a ya Rasulullah, mu mai da wannan hukuncin wajen Umar al-Khattab mu same shi. Saboda haka sai aka je wajen Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Ɗaya daga cikin wanda ake jaye da shi sai ce mun je wajen manzo Allah sallallahu da wani ga hukuncin da ya mana. Sai shi wannan ya ce mu zo wajen ka, sai ya ce to ya ce a zo wajen ba ci manzo Allah muku wannan hukuncin. Ya ce eh, ya ce to ku jira ni ina zuwa. Sai Umar ibn Khattab radiyallahu anhu sai ya shiga cikin gida, sai ya fito da takobinsa, sai ya sare wuyan wannan wanda ya ce a je wajen sa. Shi wancan ɗayan da ya ga haka sai ya fita a guje, shi ma Umar ɗin ya bi ta kansa, Allah ya ƙara masa yadda, ƙarshe dai ya samu ya tsere. Sai ya zo ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah yake cewa ban zaton cewa Umar zai iya ƙarfin hali ya kashe mutumin da yake da imani. Ma'ana manzo Allah kenan yana dan zangir Umar ɗan Khattab akan wannan abin, ya ce ai ni ma da kyar na kwaci kaina. To sai Allah ya saukar da wannan ayar domin kuɓutar da Umar ɗan Khattab cewa abin da ya yi daidai, wanda ya ƙi yarda da wannan hukuncin naka bai yi imani ba, domin ba zai zo mai imani ba har sai ya yarda da hukuncin ka. To duk da kun ji daɗin sa amma bai tabbata ba. Na kawo shi ne ko don kusanci bai tabbata ba, saboda ana yawan faɗin sa bai tabbata ba. An gane da kyau, saboda a cikin sinadin sa akwai Abdullahi ibn Lahi'a wanda da'ifun ne min qablu wa min ba'd. Wannan shine zance mafi inganci, duk da ya zo ta hanyar Abdullahi ibn Wahab. Sannan ga Abul Aswad, shi kuma bai ji daga Umar bin Khattab, an samu al-inqita. Shine Muhammad ibn Abdurrahman bin Nawfal, dan haka bai tabbata ba. Sannan kuma a matanin za mu ga akwai nakara. Me ya nakara?
Wancan hadisin da yake Sahih Bukhari sai na Zuhu Yasira da yayi wannan maganar kan manzon sallallahu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ta kufi ya zaro ko izinin manzon Allah ne mata wannan, sai da ya nemi izinin manzon Allah. To ya za kuma shi wanda ya sara kansa bai nemi izinin manzon Allah? Abin da aka sani tare shi ne izinin manzon Allah yake. An gane wa? Kaga wannan yana cewa akwai nakara. To daman nakara ba ta samu a matari, dole sai da matsala a cikin isnadi, da haka bai ainihin tabbata ba. To wannan aya ragowar bayanin da suke kanta gobe za mu ci gaba insha Allah da sauran hukunce-hukuncen da suke cikin ta. Na fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wa bihadha al-qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.